Abubakar Mahmud Gumi a cikin wannan gari na Katagum Local Government. A 'yan uwa, ba za mu tsawaita karatun da yawa ba, saboda bayan sallan asuba galibi ba lokaci ne na faɗaɗa karatu ba, lokaci ne na hutu, lokaci ne wani yana nazari, lokaci ne wani bacci bai ce shi ba. Na ga da yawa ma waɗansu gyangyaɗi suke yi, na ga waɗansu ma daga baya can har sun kwanta suna cike baccinsu. To ala ayi halin, duk abin da za faɗa ko da kaɗan ne, Allah shi mushi albarka. Kuma mu kanmu in kuka duba akwai gajiya tattare da mu. Dan jiya mun fito daga can ƙasar Nijar, kuma can cikin Sahara. In ka ga akwai alaman gajiya gajiya a cikin idonmu, duk da dai ƙoƙari irin na malaman Izala, ba su gajiyawa, ba su da hutu, ba su da lokaci. Lokacin da aka ce su abu shine lokacinsu. To muna fata Allah samu ribaci waɗannan lokutan mu ɗin, saboda wani lokaci za a ce ka zo ka yi kaza, ba za ka iya yi ba. In Allah ya sa albarka a rayuwar mutum, in har ya mori rayuwarsa da wajen yaɗa da'awa da karantarwa, to Ubangiji Allah subhanahu wataala, wannan mutum ya ribaci shekarunsa. To muna addu'a Ubangiji Allah samu ribaci shekarunmu. Ka dubi irin karatu da su Sheikh Jafar Mahmud Adam suka yi, da su Sheikh Muhammad Awal Albani, irin yada da'awa da suka yi cikin kankanin lokaci, babu wata irin fatawa da wani irin nazari da ba su yi ba a faɗin Najeriya akan duk abin da yake gudana na duniya da na lahira. Kusan ka dubi Malam Jafar, ba abin da bai yi magana a kai ba akan addinin Musulunci har ya koma ga Allah. In ka dubi shekarunsa da yada da'awar da ya yi, adadin shekarun da Allah ya bashi da da'awar da ya yi, da'awarsa ya fi shekarun yawa. Kusan yanzu shi da Sheikh Muhammad Awwal Albani babu wani irin abin da ba su faɗa ba. Shi yasa ko irin halin da muke ciki yanzu, sai ka ga an ɗauko kaset ɗin Albani an sa kamar yau yau ya faɗa. Sai ka ga an ɗauko kaset ɗin Sheikh Jafar kamar yau yau ya faɗa. To haka rayuwar Allah ya sa albarka, Ubangiji Allah yake sanyawa kowa. Mu ma Ubangiji Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Malam yayi magana kan tsadar kaya da kuma yanda za a biya magance wannan matsala. Matsala ce ta istighfar da komawa ga Allah. Tsadar rayuwa tabbas ko ina akwai, amma ya faɗi yadda za mu yi mu koma ga Allah, Allah zai kawo mana sauƙi. Zagin zamani da zagin shugabanni ba shine maslaha ba. Maslaha shine mu koma ga Allah. Shugabanni abin da ake buƙata su yi adalci, su ji tsoron Allah. In suka yi adalci suka ji tsoron Allah, to sai Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu da mulkinsu, sai talakawa su ji daɗi. Amma muddin shugabanni su kuma ba su yi adalci ba, ba su ji tsoron Allah ba, to wahalar da suka janyo zai shafi talaka, zai shafi al'umma. Muna fata Ubangiji Allah ya sanya imani da adalci cikin zuciyarsu. Zan takaita kan wasu bayanai da muke ciki na wannan wata, watan Sha'aban. Yanzu malam ya faɗi 20 ga watan Sha'aban yau. To shi watan Sha'aban fa ba wata ne wanda za a yi wasa da shi ba, ba wata ne wanda za a ƙyale shi ba. Mun fuskanci watan Ramadana, yanzu muna cikin watan Sha'aban. Shin idan Sha'aban ya shigo, me manzon Allah yake yi? Kaga akwai tambaya akan mu. Yanzu wani da aka ce 20 ga watan Sha'aban, shi bai san ma ko nawa ne ga watan Sha'aban ba, kuma bai san ma me ake yi a watan Sha'aban ba. Galibi da an aza tsofaffinmu akan azumin watan Rajab. Za ka ga tsofaffi a gida suna yin wai Rajabiya, azumin Rajab. Sai da malaman sunna suka zo suka yi ta karantarwa, aka nuna cewa yin azumi a watan Rajab ba shi manzon Allah ya kwadaitar ba, abin da ya kwadarta yin azumi a cikin watan Sha'aban. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu ga wannan wata gabanin watan Ramadana, abin da za mu yi dan mu mori watan Ramadana din. Misali, cikin watan Sha'aban, duk da yau kwana 20, akwai ɗan ragowan kwana 10 ko 9 a ciki. Kana iya samun kwana 5 ko 6 don ka mori wannan watan, don ka dace da karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Galibi Watan Sha'ban, manzon Allah ya faɗa, wata ne mai albarka. Abu na farko a ciki, an fi son mutum ya yawaita azumi. Ummina Aisha, matar manzon Allah, tana cewa in manzon Allah ya fara yin azumi cikin watan Sha'ban, in ya ɗauka za mu mazaci kamar ba zai ajiye ba, sai ya ajiye. In ya ajiye kuma za mu zaci ma kamar ba zai ɗauka ba, sai ya ɗauka. To haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake. Cikin watan Sha'aban nawa ka azumta? Nawa ni kaina na azumta? Nawa iyalanka suka azumta? Nawa ƴaƴanka suka azumta? Nawa ƴaƴanka na aiki suka azumta? Suwa da suwa ka kwadaitar suka yi azumi cikin watan Sha'aban? Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mu azumi watan Sha'aban. Sai hadisin Anas, ai hadisin Usama, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, manzon Allah, me yasa kake yawaita azumi cikin watan Sha'aban? Ba mu ganin ka kana yawaita azumi cikin waɗansu watanni kaman watan Sha'aban. Yace wata ne wanda mutane sun manta da shi. Duk lokacin da mutane suka manta abu, in kana yi to yafi samun lada. Shi yasa magabata suke yawaita ibada tsakanin magariba da isha. Kaga tsakanin magariba da isha lokaci ne na rafkanuwa, mutane sun manta da shi. Lokacin qiyamul laili lokaci ne mutane suna yin bacci. Lokacin da ka tashi cikin dare ƙarfe 2, ƙarfe 3, wasu suna bacci, wasu suna kan gadaddakin su, wasu suna wasu sharholiyarsu. Ka tashi kai raka'a 4, kai raka'a 8. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ibada yafi kowane ibada lada a wajen Allah, saboda kowa ya manta da shi. Na biyu, manzon Allah ya ce yin azumi a cikin watan Sha'aban, watan Sha'aban wata ne wanda ake buɗe kofofin sama. Kuma watan Sha'aban wata ne wadda ake gafarta wa duk wani bawan Allah za ka yi ayyukansa cikin watan Sha'aban wajen Allah subhanahu wataala. Yanzu wannan watan shi za ka yi littattafanmu abin da muka yi na shekara guda ɗaya zuwa wajen Allah. Manzon Allah ya ce ina so in yi azumi, a yawaita azumi watan Sha'aban, a ce littafi na ya je gaban Allah cikin aikin da muka yi na shekara guda ɗaya, a ce an so mu duba aiki na da azumi a bakina. In kana da azumi a bakinka, lokacin da aka zo buɗe aikinka ana dubawa, Allah zai ce na gafartawa ne, na gafartawa ne, na gafartawa ne, saboda da azumi a bakinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi azumi cikin Alhamis da Litinin, saboda waɗannan ma ranaku ne wanda ake kai ayyukan bayi wajen Allah. Kana yin azumin Alhamis, kana yi azumin Litinin, duk Alhamis da Litinin sai an duba aikinka. In aka tafi da aikinka gun Allah, Allah zai ce ku je ku yafe wa wane, ni na yafe masa. Zai ce da mala'iku duk ayyukan da ya yi na barna a goge, na yafe masa. Duk aikin da ya yi na alkhairi a ruɓanya masa. Sai mutum guda biyu Allah zai ce kuma yi da aikinsu ba na dubawa, su ne waɗanda akwai gaba tsakaninsu, waɗanda ba sa magana, abokanai ne, kishiyoyi ne, ɗa da uba ne, mata da miji ne. In har ba kwa magana kai da wani, ka kuskura aka tafi da aikinka wajen Allah, Allah zai ci a dawo da aikinsu ƙasa, ban dubawa hatta ya staliha, sai sun yi sulhu. To cikin wannan wata ka duba fa, za a tafi da aikinka wajen Allah. In har ba kwa magana kai da wane da wane da wane, to aikinka na banza ne, gumma ka je ka nemi sulhu ko ya nemi sulhu, ko a sulhun ta tsakaninku domin ku dace da abin da Allah subhanahu wataala yake so daga wajen bayinsa. Kaga falalan watan Sha'aban, yawaita azumi. Cikin watan Sha'aban ana yawaita azumi domin mutum ya saba da azumi. In ka saba da azumi, in Ramadana ya shigo, to kana iya yin azumin watan Ramadan ba tare da wahala ba. Shi yasa duk mai azumi na watan Sha'aban, in ka yi da yawa, watan Ramadana zai shigo, zaka ma ji kamar ma baka yi azumin ba. Dama ka saba da shi. Iyaka ka ɗauki dabino kawai ka ɗan sa a bakinka, ka sha ruwa, ka zo ana iƙama da kai. Ko ka riga ladan zuwa masallaci, ka riga liman zuwa masallaci, kana sahun gaba. Amma duk ranar da baka saba da azumi ba, kafin ka gane wa kanka cikin watan Ramadana sai ka yi sati. Kai ne da ciwon kai, kai ne da ciwon ciki, kai ne da ciwon jiki, kai ne da Yawan mantuwa, azumi ya wahalar da kai. Waɗannan kwanaki guda 10 na farko ba ka iya riba su ba. Don me yasa? Baka saba da azumi ba. Duk wanda bai saba da azumi ba, an azumin farko sai kaga ya wuni da ciwon kai. Haka ne? Sai kaga ya wuni da ciwon ciki, ya saba. Sai kaga ya wuni da ciwon baya. Saka ji mutum yana cewa wallahi hajijiya nake, bai saba da azumi ba. Da ka ɗan yi rihazal a cikin watan Sha'aban, azumin watan Ramadana in ya shigo, in ka zarce da azumi ba za ka ji komai ba, za ka samu ƙarfin bautawa Allah cikin watan Ramadana. To yanzu muna yin rihazal cikin watan Sha'aban don mu bautawa Allah cikin watan Ramadana. Mu yi tarawihi, mu yi qiyamul laili, mu yi karatun Alqur'ani, mu yi sadaka, mu yi kaza, mu yi kaza. Abin da ake buƙata a cikin watan Sha'aban, mutum ya yawaita karatun Alqur'ani. Ana son mutum ya yawaita karatun Alqur'ani. Galibi magabata sukan ciyarwa, sukan cire zakka su bayar cikin watan Sha'aban domin talakawa su samu ƙarfin yin azumin watan Ramadana. Sai ka ga wani yana ba da zakka, yana raba shinkafa, yana raba hatsi, yana raba siga, sai ma watan Ramadana din ya shige. Goman ƙarshe, 25, mutum ya zo ya jibge ma shinkafa da siga. An gama cin azumi. Bayan kai azumi 25 ba siga, yanzu ne za a ɗauko siga a baka? Bayan kayi azumi 25 baka ci wake ba, baka ci ƙosai ba, baka ɗan ci kaza ba, baka ci komai ba, sai 25 mutum ya ɗauko zakka ya baka. Jikinka duk ya gama lalacewa. Ba cewa nake ba yi da kyau ba fa. Magabata suna bayarwa ne gabanin watan Ramadana don ka samu ƙarfin bautawa Allah. Saboda shi azumin watan Ramadana yana buƙatan tanadi na ababe da yawa, musamman idan ɗan adam yana samun abinci mai ɗan maiko-maiko, zai fi tsayuwa wajen ibada. Saboda in kana jin yunwa, kana jin hajijiya, ba za ka yi ibada ba. Wannan mujarrabu ne, kowa ya sani. Za ce da kayi buɗe baki kawai da dabino sai ruwa kawai, ko kunu mai kyau baka sha ba, baka samu kunun gyaɗa ba, baka samu kunun gero ba, baka samu kunun koko da ɗan ƙosai dai ka ɗan jefa ba, empty ruwa da shi kai buɗe baki. Kana nan a kishin gida ƙofar gidanka sai ka ji ana iƙama za a yi tarawihi. Haba, in ka shigo tarawihi, ruwan da ka sha ba duk amaiwa za ka yi a cikin masallaci ba. Amma ka ɗan samu wani abinka mai ɗan ƙarfi ka ci, kai kanka kana sha'awar in an ɗauko sura kar a gama. In ka ji mutum yana rigima an ɗauko dogon sura an ɓata mashi lokaci, yana da damuwa ne wallahi. Damuwa zai sa kana san a yi ƙananan surori a sallame ka. Kamar wasu masallaci da kake ana yi daga alamtara wan nasi, ban san nan Azare akwai shi ko babu ba. Akwai ko? Daga alamtara wan nasi kawai, daga an sha ruwa da minti 10 sai kaga an tada sahu, nan gayu suke so kuma. Musamman irin yan acaɓa masu keke, masu jan keke, irin babur ɗin yan adaidaita ɗin nan, adaidaita sahu, sun fi son masallacin da za a yi sallah da wuri ko a tafi. Saboda shi bai haɗa balas ba. In ya zo masallacin Ahlus Sunna za ku karanta izu 20, izu 3, izu 5, yaushe zai jira ku? Liman ya ɗauko alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya gama Bakara ya kuma shiga Ali Imrana, duk sahun zaka ga bai wuce sahu uku ba. Sai wasu 'yan dattawa dattawa, sai wasu 'yan kwamiti kwamiti, sai wasu masu ɗan gyara lasfika in yayi yawa, sai wasu masu ragewa. Shi ma wani dole ne in baya nan ɗin abin ba zai yi kyau ba. Sai limami da liman sai mu sahu uku kawai za mu bari. Amma ka je masallacin da ake karanta alamtara wan nasi har kan titi a cike, haka za ka ga an cika. 'Yan adaidaita sahu ɗin nan an zo an sa a layi, minti 10 an gama. Shi ya gama yawonsa ya haɗa balas, in ya zo shigewa ya ga ana sallah a cikin masallaci, har mamaki yake in ya duba. Aka ce tarawi ake, mu da mun gama namu tun wajen awa 2 har yanzu ba su gama ba. To lokacin Ramadana lokaci ne na bautawa Allah. Irin waɗannan Ƙananan surori, alam tara wan nasi, ban ce Allah ba zai karɓa ba, amma ka tsaya dai ka yi inda za ka yi sallah ka ji a jikinka. Malam, waɗanda suke biyan kuɗinsu su je umra, hauka suke? Kai da baka je umra ba, ga umra a cikin anguwarku, a kofan gidanku, babban masallaci na Ahlus Sunna, wanda zai nemi biza, zai sayi tiket dan ya je yayi sallah a masallacin haramin Makka ko Madina, ya tare masallacin Makka ya je ya zamna, malam, yana sallah a bayan su Sudais, yana sallah a bayan manya-manyan malaman nan. Malam, sallah waɗansu suke zuwa, ba azumi suke zuwa ba. Sallah kawai ya je sallah a masallacin harami zai kashe makudan kuɗi kusan miliyan 30, miliyan 40. Kai da Allah ya kawo ma sauƙi, ko kuma ba za ka kashe ba. Amma sai ka ga azumin watan Ramadana ya zo, mun watsa mun bar masallaci. Iya dattawa kawai za ka gani. Dan Allah, in ka shigo masallaci sallan tarawihi, in ka ga mutum mai shekara 70 bai zamna ba, kai mai shekara 25, mai shekara 30, mai shekara 40, mai za ka ga yawa Allah? Tsoho mai shekara 70 ya yi kabdu ya tsaya. Kai mai shekara 25 wai kace ana tsawaita sallah, wai ka gaji? Haba da Allah, in ka dubi tsoho mai shekara 70, 75 yana ba da sallah, yana tsaye a sahu baya barin wajen, kai me za ka je ka ga yawa Allah? To wani lokaci in ka ga wanda ya girme ka, za ka samu alamar kai kuma yanzu ka tsaya ka bauta wa Allah a wannan lokaci. To ‘yan uwa musulmai, waɗannan ababe shi ya kamata mu kula cikin watan Sha'aban. Na farko azumi, na biyu yafe wa juna, na uku yawan sadaka, na huɗu istighfari, na biyar shine yawaita karatun Alkur'ani. Amma uwa uba, in 20 da muka faɗa yau cikin watan Sha'aban a baya baka yi ba, to baka makara ba. Akwai kwana 10. Cikin kwana 10 nan ka ɗauki bakwai ko shida, saboda ba a san azumin kuma ya je dab da Ramadana ka yi tazarci. Ka ɗan sa kwana 2, kwana 3 ga watan Ramadana sai ka ajiye. Kaga ka samu kwana 7, ka samu kwana 6. In biyar ka samu ma, wallahi ka gwada ka gani, in azumin watan Ramadana ya zo, in kai azumi, sai wannan karatun ya zo kanka, za ka ci ashe da mun wahala. Sai ka ga kana yin azumi baka da problem, kuma Allah ya gafarta maka, za ka samu ƙarfin ibada. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya karɓi ibadar mu. Mu dage yin addu'a ga ƙasar mu, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan hauhawan farashi da malam yayi magana a kai, ba abin da zai dawo mana da shi sai istighfari da addu'a. Kai duk abin da zaka iya, saura ka barwa Allah. Duk tunaninka abin ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Iya kawai ka barwa Allah. Zage-zage bai rage farashi. Kamar yadda malam ya ce, magabata in an tambaye su lokacin da kaya ya yi tsada, sai su ce maganin tsadar kaya abu ɗaya ne kawai: duk kayan da ba a saya, kayan zai yi sauƙi. In an tambaye magabata ce kaya ya yi tsada, sai su ce ta ku daina saya, zai yi sauƙi. In ba kwa sayan kaya, yanzu nan zai yi sauƙi. Sannan kuma mu roƙi Allah, Ubangiji Allah ya sanya albarka a rayuwarmu. Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin ibadarmu. Ubangiji ya sanya albarka a cikin ƴaƴanmu. Ubangiji ya sanya albarka a ƙasarmu. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya, musamman jihohinmu da suke cikin fitintunu. Kamar yadda aka sani, mu ma kanmu muna cikin fitintunu, amma Allah ya kawo mana sauƙi. A ci gaba da yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu sauƙi a cikin jihar mu na Borno, kuma musamman yanzu kamar jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi, wani yanki na Kaduna, duk suna cikin fitina. Katsina akwai fitintunu da Allah ya jarrabe su. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya yi mu. Mu nan yankinmu da muke zaman lafiya, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya din. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.